Abin da nake so da kai Kamal, ina so ka tsaya ka riƙe aikinka tsakani da Allah. Riƙe aikinka da za ka yi da gaskiya shine kaɗai abin da za ka yi ka faranta mahaifinka. Haka zalika ni ma abin da za ka yi kenan in ji daɗi a rayuwata. Sannan ina so duk lokacin da mahaifinka ya dawo, ya zo ya same ka ka nutsu, ka watsar da duk wata shiririta da kake yi a da.
Insha Allah Umma, za ki same ni mai bin umarni da biyan abin da kika faɗa min. Insha Allah shi ma Abba zai zo ya same ni a natsa kamar yadda kika umarta.
Allah ya sa.
Kin ga ikon Allah Umma. Abba ne ke kira ni.
To i sauri ka ɗaga mana, ba mamaki watakila sun zo suna airport ne.
Assalamu alaikum. Abba.
Boyayyen sirri sabo da maza jari.
Gaskiya daɗi na yi missing ɗinka sosai. Har fa na yi passing out baka ƙasan nan wallahi ba daɗi.
Kamar haƙuri za ku yi, kasan yanayin aikin na ne. Wata ma na tafi sai na shekar zan da wannan ƙasar.
Ah, haka ne, amma dai dad gaskiya ba zan so ka ƙara yin wata tafiya ba yanzu har sai ka aurar da ni sannan za ka tafi.
Kamal, kar ka damu. And do you know what?
A'a.
I'm very proud of you. Shi yasa nake barin ka kana abubuwa on your own. Ka gane ai.
I'm proud of you more, dad.
To Allah ya samu dace.
Boyayyen sirri sabo da maza jari. Ƙarfi sai yari ba a daina tsoro ba.
Alhaji sanda zuwa. Ya hanya?
Wallahi hanya alhamdulillah, mun same ku lafiya.
Lafiya ƙalau sai alheri. Wallahi muna nan lafiya ƙalau. Sai dai mutumin ne ya dinga wani ninkufurci yana ƙorafi baka nan. Wai shi zai passing out. Wai daɗi bai zo ba baya nan. Na ce to in ban da abin ka me na ɗaga hankali. Ni ma ba gani ba ai na san na wakilce ka.
Wannan gaskiya ne. To in ban da rigimar Kamal ma tun daga Hajiya, a Hajiya ta ka ce. Eh Kamal, kuma wani lokacin sai ya dinga abu kamar ƙaramin yaro ɗan shekara 10. Eh?
Ai yanzu ni ba ni da matsala ko ta sisin kobo tunda dai Allah ya dawo mana da kai lafiya.
Gaskiya ne alhamdulillah.
Alhaji, ka san me? Yaron nan fa idan muka biyo surutun shi, to ba fa za ka ci abin da aka ajiye maka ba.
Eh. Dakata kake zuwa. Ni yanzu abin da na fi so ɗan watsa ruwa in ji sanyi a jiki. In ya so daga baya sai in zo in sha lema. Eh?
Ka dai gwale ni a gaban shi.
A ban gwale ki ba. Bari in ɗan watsa ruwa. Ba ma rigima.
To. Ba rigima ba haka yake.
Alhaji, wannan irin kwalliya da ka zuba da wani kakkafa hula da kallon madubi, ina za ka je ne haka cikin daren nan?
To, ƙarfe nawa yanzu? 8 fa yanzu. Me na dare kuma a magana ƙarfe 8?
Au, 8 na dare ba dare ba ne?
Mu a fahimtar mu maza, duk inda ƙarfe 8 ta yi har zuwa 10 na dare, a wajen mu ba wani dare ba ne na tashin hankali. Amma ku a fahimtar ku ta mata, da zarar an yi magariba shikenan ku ƙololuwar dare ne. Wannan irin tsari ne haka.
Ta ya za a ce mun wani wai ƙarfe 8 zuwa 10 ba dare ba ne? To na ji in ba dare ba ne, tambayar da nake son ka amsa guda ɗaya ne, ina za ka?
Au.
Duk wannan shirin na ina ne?
Amina, yanzu har kin yi ƙwarin wuyan da za ki riƙa tuhuma ta ina za ni sai ka ce wani ƙaramin yaro?
To amma dai ai ka san ina da haƙƙi a kanka ko?
To shikenan. Bari in gaya miki don kar a sace ni ko? To za mu je mu roƙi Allah ne, za ni wazifa.
Wazifa kuma yanzu cikin dare aka koma yin sa? Na ga daga la'asar ne zuwa mangariba ake yi.
To shi roƙon Allah har yana da wani lokaci na daban? Ko da yaushe a cikin roƙonsa ake. Har za ki tsaya kina tuhuma ta. Ki yi fatan abin da zan je in roƙo ke ma a tsindima ki a ciki. Haba. Ki tsaya kina tuhuma ta.
Wazifa, zikiri. Don mun san lokacin da ake yin sa ai.
Me kika zo yi kuma?
To ai kafa ta kafa ka duk inda ka je ka san sai na bi ka ko?
Tun muna mu biyu ki ba wurin nan tun kafin raina ya ɓaci.
Ƙarya ka ɗan samari. Ni ba irin wacce za ka yi wannan barazanar bace baka ce min wai in tashi in tafi ba. Ka nemi wa'inda ya kamata kai waƙa sannan kai musu.
Ni ke faɗa haka? Ni ke faɗa ma haka? Za ki ba wurin nan ko sai na fasa miki makogoro.
A'a tsaya, daga wasa? Wasa fa nake yi, me abun wasa da rai kuma?
Je ki.
To na ji zan tafi.
Bata san ba komai ma a ciki. Baiwa Allah. Ga wannan ina ga yafi zaɓin naki kyau.
To, yau na ji ikon Allah.
Ai haka ne, wannan ɗin yafi wanda kika ɗauka ne kyau.
Ka ji min mulkin mallaka.
To turan ma da suka mulke mu mulkin mallakan ai sun ba ƙasar.
To gashi yanzu abin da za a ci ma sai an zaɓa mutum me zai ci.
Ba zaɓa ba ne. Ai ƙila ta yiwu na fi ki sanin wanda yake da daɗi idan bakin ki ne ji daɗi na miki.
Ka ji min ɗan alaci.
Gashi nan idan ya miki ke za ki biya, idan bai miki ba kuma ni zan biya. Shikenan?
Yau na ji ƙarfin hali.
Idan da hali da Allah ki dan taimaka min mu je gefen atamfa zan dan sai ki taya ni zaɓa da Allah.
Yanzu in bar shopping ɗin da nake aje a yi naka?
A'a, ba wai haka nake ni, shikenan dai. Tunda haka kika ce mu gama naki in yaso sai a yi nawa daga baya.
Ita zuciya duk ba ta rabi da rauni ba, wanda aka yi wa saƙon cin amana bai ƙi kuka ba.
Kin yi shiru.
To me kake so in ce? Duk ka kalale ni da zance.
Kamar ko kin san sunana kenan.
Mene?
Kamal.
Haba. Shi isa ka kalalame ni da zance.
Allah ko?
Sosai.
Haka.
Ni kan gaskiya wannan rigar sojojin tana burge ni.
Riga sojojin kike so ko kuwa da sojojin?
Ai raba ni, ai ni tsoron soja nake yi. Kayan su dai yana burge ni.
Gaskiya ne. A to kin ga idan muka je kawai sai in baki rigar ki tafi da ita.
Na shiga uku, rufa min asiri. A'a, ba a yi haka ba. To kaga dai gidan nan bai da wahalar ganewa.
Gaskiya ne babu ya kwatance dan ina ganin ko da da rufa'ida ne zan iya zuwa.
Ba ka dai rabo da abin dariya. To wai wannan ma atamfofin da nake gani wace shagalalliya ka siyo wa? Eh mana.
Ba shagalalliya ba ce, mahaifiyata na siya ma.
Ɓoyayyen
Na shiga uku ni Zubaida. Wannan shegen bakin nawa, don Allah ka yi haƙuri.
A no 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 kake damu. Ba damuwa, na san kin yi shi ne cikin rashin sani.
Wallahi ban sani ba.
Ba damuwa ya wuce. Ni zan tafi.
Gashi za mu rabu kuma baka tambayi sunana ba.
A? Ina sunan ki Zubaida.
Ashe na ji sanda ka ji sanda na ce na shiga uku ni Zubaida.
Tabbas na ji lokacin.
Amma dai ƙawaye na sun fi kira na Zubi.
Zubi?
Amma suna na Zubaida.
To shikenan.
Boyayyen sirri sabo da maza jari.
Kin ga mutum yake da har yanzu shiru.
Wallahi Anti Maryam, kin san Zubi da tsinannen gantali wallahi, shi yasa na ce da ma na je na dawo.
Kin ga aiki zo na ki jira ta. Na san duk inda take yanzu tana dab da zuwa. Kafin na dafa miki indomin nan zaki ga ta dawo insha Allah.
Uwa kwaɗayi kenan.
Kin ga ta fi awa 2 fa tana jiran ki fa. Ki rasa irin tabbar da zaki mata? Sai da irin wannan kalaman?
To ai tunda kika ganta ta jira ne, ba zaman Allah da Annabi take ba, shi yasa ai.
To da zama uwar me nake ki ci rainin hankali.
Bari in aje mayafi na, in ya so sai mu ci indomin taron an dafa.
To wallahi baki ci ba, sai dai ki dafa naki, amma baki saki ci min indomi ba.
Ai tare za mu ci, yaushe zaki cike kaɗai? A'a. Ai ba wannan maganar ba.
Assalamu alaikum.
Ina jin ki ƙawata. Shi kon wannan wani irin tsinannen mutumi ne.
Ai tunda uwata ta kawo ni duniya ban taɓa ganin wanda ya rena min hankali kamar shi ba.
Amma kuma kika ce har bindiga ya nuna miki.
Ai ba ma nuna min kaɗai ba. A nan fa ya saka min saura ƙiris ya saki harsashi.
Kuma kin tabbata soja ne?
Wallahi soja ne, za ki gan shi yaro, amma idan kika kalli ƙwayar idanuwansa za ki tabbatar soja ne.
Ɗan kwatanta min siffar shi mana.
Kin ga wannan yaron hatsabibi ne. Ya fi ƙarfin tunaninki. Gwara ma kawai mu bar zancen nan.
Ba za ki gane ba, ni dai ki kwatanta min shi.
To, ɗan matsakaici ne. Ba shi da tsawo kuma bai da ciki.
Kai, zo nan. Ya sunanka?
Sunana Shamsu. Ko wani abu ne?
Shamsu. Kai ba ga me kai ba?
Me nai? Ban gani ba.
Ba ka buge ni ba?
Oh, sorry.
Kai!
Ni kamara?
Na mare ka. Baka san ni ba ko?
Ban san ka ba kuma bana so na san ka.
Kai? Ni kake nuna wa hannu?
Ita zuciya duk ba ta rabe da rauni ba, wanda aka yi wa sakkon cin amana bai ƙi kuka ba.
Gurbin idanu bai gaza nuna komai ba, ita cin amana bata zama turba ta daidai ba. Ijiya tana kallo bata san wa za ta ɗauko ba, ko lama ta tantance ko ba a rubuta komai ba. Duk wanda ke ƙwace in ba zai haƙilo ba, mai ramukon gayya ba zai ɓoye shauƙi ba.